Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku daga cikin talabishin na Sunna TV. A kaman kullum dai mu ne dai muna nan tare da ku kamar da aka saba. Ni wanda nake jagorantar wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, na nan tare da malamar mu, malaman mata, Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, marhaban da warhaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, idan ba ku mance ba, muna nan muna ta tafiya akan aure. Mun fara tun daga farko dalla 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 har inda muka tsaya wancan sati, inda in aka kai amarya aka yi maganan jere tukuna, aka ce idan an zo kai amarya wasu irin hudubobi ya kamata a mata. A daidai wannan lokaci, lokaci ya mana hali, to yau in Allah Ubangiji ya ba da dama za mu ci gaba. Malama Juwairiya, akwai kaddara an kai amarya ɗakinta, sannan ya kasance shi wannan mijin wani lokaci saboda ko rashin sani ko kuma tsabgogi irin na rayuwa ba zai samu ya koyar da matarsa wasu abubuwa da ya kamata ta sani ba.
Na'am.
Misali ma wanka wanda ake yi wanda ya halatta a cikin musulunci.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul gaibi wa shahada, fa'alil lima yurid, wanda ya kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa. Kamar da kika yi tambaya, so tarin yawa, kamar da muka faɗa da farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawarar irin namijin da ya kamata mace ta aura mai addini. Kuma mun yi magana dama idan aka zo a daren farko ma ya kamata ya zauna da ita tukuna ya karantar da ita kafin. To zai iya yiwuwa an yi auren bai sani ba, zai iya yiwuwa shi ma kuma bai san wankar ba, ko kuma sabga sa watakila za a yi wata daren farko watakila wani abu ya ɗauke shi ya tafi. To kin gani in baki iya wankan ba kuma akwai matsala. Wanka akwai kamila, akwai wanka masu sauƙi wanda kawai ya kamata mutum ya dan ya tsaftace kansa saboda ibada. Wannan wanka iri ɗaya ne, wanka iri ɗaya ne, amma dai wannan wanka ana yin sa ne wani lokacin in za a shiga addini shi ake yi, haila shi ake yi wa, biki shi ake yi wa, juma'a shi ake yi wa, duk wannan shi ne wankan tsarki.
Haka.
Wankan mu'amalar auratayya duk shi ake wa, sai dai niyya ce kawai ta bambanta.
Haka.
Kuma niyyan nan ba wai sai mutum in ya zo ya fito ya ce wa nawaitu gusul kaza na a niyya kawai mutum ya kudura kawai a cikin zuciyarsa, ko a zuciyarki kawai kin yi niyya zaki yi wanka kaza, in kika zo kawai lokacin shine kudurar niyyan.
Eh. Eh.
To kaddara mutum kaman kin zo kin yi bawali ko kin yi bayan gari, zaki tsaftace wannan gurin.
Eh. Eh.
Sannan mu sani dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne ga yanke faracuna saboda wurin zaman shedanu ne, wurin datti ne, wurin farce.
Eh. Salam. Eh. Eh. Eh.
Saboda haka dama yana daga cikin tsaftan da mutum zai riƙa yi wa jikinsa yanke faracuna.
Mm. Eh.
Saboda haka idan kika yanke faracunan ki dama wurin babu datti, sai ki zo kika yi kaman bawali, kika yi kaman bayan gari, zaki tsarkin su. Idan kika yi tsarkin su kika gama dama zaki samu ruwan ki, ruwa kuma kamar da muka sani mai tsarki ne, mai tsarkakewa, wanda malamai suke cewa ɗanɗanonsa bai jirkita ba, ƙanshinsa bai jirkita ba, launinsa kuma bai jirkita ba.
Eh. Mm. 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 Bai ɓaci ba haka.
To wannan ruwan idan aka samo ruwan sai ki ajiye.
Mm.
Zaki iya yi abu mai rufe, zaki iya abu mai buɗe.
Haka.
Yawwa, idan kika samo, idan wanka kamila zaki zo kenan sai ki karkata abun ko kuma ki sa kwantena a ciki ki wanke hannun sau uku.
Eh. Mm. Mm.
Kamar ki wanke hannun sau uku saboda a ciccire datti. Ki sake zuba ki wanke, sake zuba ki wanke kamar sau uku.
Eh. Eh.
Bayan nan za a ɗebi ruwan, ana tsarki ne daga kan cibiya zuwa gwiwa.
Eh.
Za a daga kan cibiya zuwa gwiwa za a ɗebi ruwa.
Mm. Na'am.
Bayan kin yi bismillah za ki ɗebi ruwan ki wanke daga kan cibiyanki zuwa al'aurar ki baya ko ina har gwiwa.
Na'am.
To so uku za ki wannan. To bayan an gama wannan, saboda kin ga hannu ya taɓa wurin da ƙazanta, madalla da ƙazanta, sai ki samu ko sabulu ko omo ko toka tunda ya tsaftace, ko ƙasa ko hand wash, wannan duk zai tsaftace hannu.
Mm. Eh, najasa haka. Mm. Eh. Eh. Mm. Eh. Mm. Na'am.
Sai ki wanke hannun tukuna, ki ɗebi ruwan ki wanke hannun don ki tsaftace hannunki.
Eh.
Daga nan sai ki yi alwala. Alwalan nan ya zo a hadisai ko so ɗaya ko so biyu ko so uku za ki iya yi.
Haka.
Sannan idan kika yi alwalan bayan kin wanke hannunki so ɗaya, so biyu ko so uku, ki kurkura baki, ki yi shaƙan hanci, ki wanke fuska, ki wanke hannaye, ki yi shafan kai da kunnuwa. To a lokacin in ma baki wanke ƙafa ba duk ɗaya, tunda wanka zaki zo wannan gurin.
Masha Allah. Eh. Eh. Eh.
To bayan kika zo wannan gurin, malamai sun yi magana akan kan ɗan adam. Wani lokacin sai a samu kamar yana da larura na ciwo wanda ma wani bai sani ba.
Eh. Eh.
So yana da kyau a riƙa ba wa kai wani sign cewa ruwa zai shiga kai.
Haka.
Sai a ɗan sa ruwa a hannu haka a ɗan bubbuga kan, yawwa, saboda bakin gashi su rufu.
To. Eh, a ɗan bubbuga. Oh.
Daga nan sai ki ɗebi ruwa a kwantena ko kuma abun rufe in buta ne a hannunki, sai ki zuba a kanki.
Mm. A buta. Mm. Haka.
Ki wanke fatun kunnuwanki, ki tabbatar da ruwa ya taɓa kan sosai.
Mm. So ruwa mai yawa dai kenan?
An goge, yawwa, a goge fatun kunnuwa har zuwa wuya.
Oh, masha Allah. Eh.
Haka za ki wanke so uku. Idan kika wanke sai a zo gefen dama.
Eh.
Za ki wanke gefen damanki, za ki wanke ɓarin dama da ba za ki wanke su hannu, su hammata, su baya, saboda an yana cikin farillan wanka game da jiki da ruwa.
Eh.
Saboda haka za ki wanke har zuwa ƙasa. Idan kuma ba za ki iya zuwa ƙasa ba, sai ki wanke rabi tukun kafin an jima kuma sai ki zo ki wanke gama ko ina dai ya samu ruwa.
Eh. Ko wanke ƙafafuwa.
Za ki wanke gefen dama su uku kina masu cuccuɗawa da wankan.
Haka, na'am. Mm.
Sa'annan gefen hagu ma ki zo ki wanke shi so uku haka.
Eh. Mm.
To saboda gudun lam'a, saboda baya wata za ki same ta guntuwa ce, wata tana da ƙiba, wata za ki same ta ga yanayin ta hannunta ma wata baya rufe baya ba.
Haka. Eh. Eh, ba zai taɓa baya ba haka haka.
Yawwa, to a wannan yanayin sai ki ɗebi ruwa kawai ki kwara a jikinki saboda ko ina ya game jiki da ruwa.
Eh. Mm, ya samu ya taɓu haka.
So in kika yi wannan haka za ki iya yin sallah ma. In matuƙar yawwa za ki iya sallah, yawwa ba sai ki sake alwala, za ki iya yin sallah.
Masha Allah, ba sai kin sake alwala ba. Eh. Na'am.
Sa'annan abu na biyu shine ga masu irin shawa a gida ɗin nan, ga masu irin shawa a gida za ki iya kamar iya ki yi tsarki, in kika yi tsarkin da aka karantar sai ki kurkura baki, ki yi shaƙan hanci, sannan ki shafan kunnuwa, sai kawai ki kwara ruwa.
Eh. Eh. Mm. Eh. Eh. Kunne, eh.
Ki kwara ruwa gaba ɗaya, kawai ki kwara ruwa, kin yi wanka.
Ya
Kin yi wanka, kin gane?
Masha Allah. Eh.
Yawwa. Sa'annan ruwa mai gudana, ruwa mai gudana mutum ya je kawai janaba ya kama mutum ko ba tafki, tafki ruwa ne da yake wuri ɗaya.
Eh. Kaman tafke. Eh, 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 haka. Eh.
Ruwa mai gudana wanda yake tafiya, ba ruwa mai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunne ga ayi al'amura na tsarki a wurin da ruwa yake tsaye.
Oho, okay, okay. Eh, eh. Mai tsayuwa waje ɗaya ba. Tsaye.
Ruwa mai gudana ake nufi, yawwa.
Okay, eh, haka.
To a ruwa mai gudana abin da zaki yi shine zaki kurkura baki, ki yi shaƙan hanci da kunne, sai mutum zai iya faɗawa.
Eh.
Wannan duka shi duk wanka ne.
Mm. Eh, duk wanka.
So wanda duk wanda mutum ya ɗauka shi addinin musulunci addini ne mai sauƙi wanda mutum zai ɗauka.
To, malama, akwai wani da na ɗan taɓa ji inda ake cewa ruwan da kika kawo za ka yi wanka, kawai idan aka ƙudurta niyya sai kawai ka yi wankanka da soso da komai, ya wannan kuma yake?
Na'am. To gaskiya al'amari, kin san malamai sun bambanta.
Mm. Eh.
Abin da ake nufi dai shine zan kika kudurta, za ka kudurta niyya, sun yi bayani wannan, amma dai mu tsaya a wannan.
Haka.
Mu tsaya wannan wanda za a fahimta gaskiya al'amari shine yawwa na sabulu na waye, kin ga mutane da muke kallo, mutane da yawa wanda ilimin su da daban-daban ne.
Eh. Eh, gaskiya. Mm. Daban ne haka, haka.
Yau wanka dai kawai inda kika yi wannan cikin ikon Allah, yawwa, ki yi wannan dai cikin ikon Allah, kar ka zo mu je mu shiga wani sabulu, wannan wani ilimi ne na daban.
Eh, kai dai ka yi shi to Allah ya karɓa mana. Eh.
In an zo da wasu watakila kin ga ba makaranta suke zuwa ba kuma ba ganewa za su yi ba can can.
Eh. Ba wannan haka ne gaskiya.
Saboda haka wannan dai guda uku da cikin ikon Allah, cikin wannan guda uku ne zaki samu mai sauƙi dai wanda zaki da izinin Ubangiji, eh, insha Allah rabbi.
Eh, haka. Eh. Zaki to masha Allah. Sannan malama, akwai za ki ga bayan an gama biki, yanda za ki ga dangin miji da iyayen ango za su karɓi amaryansu.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci ma za ki ga irin akwai al'adan Hausa wanda tun daga farkon biki za ki ga wasanni tsakanin ƙanwar miji, matan wa ko matan ƙani da ƙannen miji ko kuma abokai da matansu. Ya wannan al'amari yake?
To gaskiya al'amari ya kamata mace ta san tana da kima, tana da daraja, kuma ta sani cewa kullu yaumin abin da yake ja mana hankali shine muna da ka'ida, muna da layi.
Mm. Haka. Eh.
Muna da layi. Wasannin da kike wannan wasanni ne na al'ada wanda wani wasannin ma ya haramta gaskiyan al'amari.
Haka.
A ce yau ki gani har wani kanin mijin ma zaki gan shi godo da shi ya zo yana tattaɓa ki.
Kai, hasbunallah.
Ki zo ki wani har ya kunce miki dan kwali. Wani kike kina gudu yana bin sa.
Haka.
You know, at the end of the day sai ki zo ki samu har mu'amala tana shiga tsakanin su.
Eh.
Sai ki ji wani lokacin har matan tana cewa ni da wannan da wani ma na aura, saboda kusancin ya yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, yayi yawa.
Shi watakila ba shi da abun yi, miji ya fita ya zo ya zauna suna ta fama irin haka ne. Bana manta akwai wani wanda ya bar matarsa ma abokinsa, wai ya bashi amana ya tafi.
Mm. Ana haka?
Ina fa ake haka, ya ji abokinsa, ina fa ake haka.
Shine ina mamakin hakan ne.
Sai namijin da ba shi da kishi dai kam ya ɗebo damuwa wa rayuwarsa kai shine dai kawai, in ba haka ba kam.
Mm. Gaskiya, gaskiya. Mm.
To idan dai ka san abin da kake ai mace killace ta ake yi. Allah na cewa kanna fi buyutikum wala tabarrajna tabarruj jahilatul ula. Ku tabbata a cikin gidajen ku, gidajen ku na you have limit to everything.
Mm.
Ai we have limitations to everything.
To everything. Sosai kuwa.
To ba wai kawai a dinga sake mace sakaka haka ko ana barinta tana fita anyhow ba.
Haka.
So wannan zaman da zaki a cikin gida na ibada wanda mun zai shiga tukuna sai da izinin miji, sai ya yadda zaki shiga.
Haka.
Wanda ba muhammad ke zaki sa dan himarin ki, ki rufe jiki ki yi waye waye. Ya bar mata, wai shi zai tafiya ya bari da aboki.
Mm.
Kama kama ta zo ta saba da shi, saba da shi. Shi wannan din suna kamar the same university. Zai tafi zai ɗauke ta a mota su tafi, suka shaku fa shakuwa, mummunan shakuwa.
Eh.
To the extent aka zo, ba wai mu'amala dai na lalata ya shiga tsakaninsu ba haka dai, a'a, mijin ya tafi ya ba su, babu mu'amala, amma zuciyan ya mace kawai sai ta kwallafa rai kawai da wannan ne mijinta, dan yana da, he's so caring mutumin.
Ya shiga tsakaninsu ba, eh. Wayyo Allah. Eh.
Idan ba ta da lafiya, komin dare in ta aika ya zo, zai zo da gudu, zai zo da gudu, zai yi mata duk abin da take buƙata, zai mata waye, zai mata waye, yana fama.
Zai zo.
Sai ta zo aihuwa, tana ai za ta aihu, mijin baya nan. So for almost one year miji baya nan.
Eh. Kai.
Har aihuwa ya zo, har aihuwa ya zo, abokin ne yake wurin. Kin ga tana nan tana ta fama, tana ta fama, har ta zo ta aihu, shine mai zuwa kawo wannan, shine mai zuwa kawo wannan. Ƙarshe da ya zo ya gama zai koma garin su, kuka ta sa ta ce sai dai mijin ya saki ta aure shi.
Ya subhanallah.
Kin gane? To wannan shine yawa kullum abin da muke faɗa shine, kullum abin da muke faɗa shine a gidan auratayya ya kamata mu san, maza su san cewa ko su ma mutane ne kamar yadda mata ma suke mutane ne.
Lallai ajiya ya yi wannan kenan. Mm. Eh. Mm.
Akwai abubuwan da ya kamata mazan mu ya kamata su gane, soyayyan nan ba ƙarya ba ce.
Haka.
Kuma ko soyayyan nan ruhin ɗan adam ne. Wallahi ruhin ɗan adam ne. Kulawa, ita ƴa mace tana buƙatar kulawa a rayuwarta. Majority abin da muke fama kamar mafi yawancin masifa da muke shiga ciki yanzu, saboda sake mata sakaka da ake yi ne, babu tsaro a kansu.
Haka.
Gaskiya babu tsaro a kansu. Kuma namiji sai kiga ya zo ya zauna yana cewa shi ɗa namiji ne, ya isa ɗa namiji, zai iya barin matarsa shekara babu mu'amala na auratayya, wata 6 babu mu'amala na auratayya, haka zai sake mata sakaka.
Eh.
Za a zo zai zauna, barin yanzu da aka zo wannan duniya na social network, waya, ya ci gaba da yin, yana daddana waya, yana fama, ya ta daddana waya, ya bar mata sakaka tana fama.
Na social network.
Wani zaki zo ki zauna da kwalliyanki, ba ma zai ɗaga ido ya kalle ki ba, ba abin da ya dame shi.
Ya kalle ki ba balle ya san ma kina wajen.
Wani namijin bai siya zanin ba, bai siya kayan kwalliya ba, bai komi ba, abin da ya dame shi.
Na'am.
Ya zo ya wulaƙanta ki, ya miki duk abin da ya ga dama. Sa'an nan muna da wani irin al'ada na tashin hankali.
Eh.
Idan kika zo kika samu matsala, kika koma gida, kika ce za ki ga ake abin da za a ce kawai, ina ce dai akwai ci akwai sha, ki koma ki je ki zauna.
Akwai ci.
Da irin wannan depression ya kashe mutane, ya kashe mata ya fi a girga.
Sosai. Sosai.
Mata sun shiga tashin hankali, sun shiga damuwa fiye da yadda kike tunani.
Mm.
Kin gane?
Haka.
So mu zauna mu gani wannan abin shi yasa ko ƴaƴanmu, akwai wani magana da Laraba suke cewa kama tudin tudan kama fa'altu juza, duk abin da kai maka shi za a mayar maka, za a maka, eh, abin da kai shi zaka girba, in ji Bahaushe.
Eh. Mm. Kai za a maka haka, haka. Mm. Eh.
Shi yasa ƴaƴanmu yawanci suke wahala. Zaki ga mutum shi ya zo ya zauna yana wulaƙanta ƴaƴansa, at the end of the day yana wulaƙanta ƴaƴansa, don wa ƴaƴansa yake wulaƙanta, tunda ka wulaƙanta uwarsu, ka wulaƙanta uwarsu, at the end of the day sai a zo kai kuma baka son a wulaƙanta naka, lokacin kuma ka girma, wannan ne yake maka ciwo.
Mm. Haka, tunda uwarsa, haka ne uwarsu. Haka.
So ya kamata mu sani mace ta yar abun yabawa ne. Dukkan abin da muke cewa shine sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muke rayawa.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haka.
Haka ne?
Mm.
Tunda sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muke rayawa, bara ka zo kawai ka sake mata suka ce wannan kuɗi tara tara na ne, a'a wannan dan ya fendo ne, wannan dan ya wawa, ka zo ka sake mata, a zo a bar mata sakaka kawai sakaka.
Mm. Mm. Sai abu ya ɓaci ai ta da na sani.
Mace za ta zo, abinci za ta dafa maka yayi daɗi fa, ba za ka iya cewa wai za ta rena ka.
Mm. Bara ka.
Za ka shigo gida, wani ba zai yi sallama ba, za ki ga yana kafafa ya shigo gida.
Mm. Kowa ki ga an fara tattare tattare, eh.
An fara kaucewa, ana gudu kamar ojuju ya zo gida.
Haka.
Zai zo mu'amala gaban ta na tsinke, ki gama ta hawan jini, ciwon zuciya ya kashe ta, a rasa inda za a yi.
Haka. Mm. Haka.
Za a zo, bana manta wata rana na je wani asibiti, wata mata bata da lafiya, bari ta yi, Hajiya Bilki, bari ta yi.
Mm. Haka. Allah sarki.
Da ta yi bari, shi wannan mutumin ya zo da ɗansa bashi da lafiya. Abun mamaki, da aka zo bari, she was almost unconscious, kamar hankali yana nema ya fita daga jikinta.
Eh.
Tana nan tana nan, sai ya zo, sai likita ya fito, ana nema a yi ceton rai, dole a je a wanke cikin nan da nan, saboda in baka ba jini yana zuba duka.
Allahu akbar. Eh.
Kin san abin da ya faru? Shi likitan da ya fito, sai kawai mijin ya wani kafafa da wani babban riga, sai kawai ya ce wai kai kai waye likitan?
Mm.
Kai ne namiji ma likitan? Kaza kaza kaza, kai ne likitan?
Ba zai yiwu ba. Mm.
Sai ce a ban gane ba, kai ne likitan, ana nema ceton ran matanka kaza kaza. Sai ya ce masa ni namiji ne zai taba in ba mace ba, kaza kaza kaza. Sai wannan mutumin da ya zo da yaro kawai sai ya buɗa, ya ce yau ni ne ubanta, ni ne wanta. Ya ce idan ka wuce ƙofar na, ya ce zan sa yan iska su maka duka. Ya ce kana keta ƙofar na, ya ce wallahi za ka ga mutuncin rashin mutuncin da zan maka, ka keta ka gani.
Mm.
Ya ce wa likitan ya shiga da ita. Wallahi wannan mutumin ne ya saving situation, aka shiga da ita, aka mata wannan. To wannan soyayya ce?
Allahu akbar.
Kin ga yana kafafa.
Ina kuwa, ina kuwa.
Wataƙila yanzu da kin bincika me yasa cikin nan ya zuba, abu ne daban.
Mm. Allahu akbar.
Mata yanzu zaki zauna, wani zai zo daga yayi cikin kawai abin da ya sani, ba zai ciyar da ita ba, ba zai shayar da ita ba, ba zai mata sutura ba. Zaki ga ya zo gida, da ya zo gida in kin ga yana walwala, to da wayarsa ce, yana yi da wata mata ne a waje, yana walwala, amma yana son matar ta mutunta shi.
Da wayarsa ne, haka ne, haka ne.
Daga an yi magana ɗaya, magana ɗaya biyu, sai ki ce aljannan ki da yana ƙarƙashin kafa na.
Da ƙarƙashin ƙafana.
Eh, yana wani kafafa, amma kuma auren bai iya ta ba.
Mm.
Mu koma in dai sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam muke yi, mu koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu je mu gani mana yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a gidansa, mu yi koyi mu samu tsira mana.
Haka. Sallallahu alaihi wasallam. Wasallam. Haka. Haka.
Mu yi koyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam mata sun bata masa rai, sun bata masa, haka yayi shi Ba haka yayi ba. In dai tsira muke nema daga duniya har kiyama, mu nemi mafi tausayin dukkan al'umma shine fiye halitta na sallallahu alaihi wasallam, wanda aka yi sammai da kasai domin sa, first class candidate din Allah, kuma da shi muke koyi.
Mm. Shi ne fiye sallallahu wasallam haka. Mm. Mm.
Amma zaka zo ina aka taba irin wannan kafafa in between, yaushe ake wannan kafafa?
Mm.
So ya kamata mu sani cewa dukkan mu mutane ne, kuma matan nan da ake ganin su, idan kawai mutum zai zo a rayuwar ya mace ya gwada mata cewa shi nata ne, wallahi babu ruwanta da dukiyarsa.
Mm. Mm. Haka. Yanzu malama, yanda amarya idan aka kawo ta, sai ki ga tun daga karɓan farko ta riga ta san gidan da ta shigo.
Na'am.
Wasu za ki ga iyaye sun karɓe ta cikin jin daɗi, wasu kuma idan ma tana da abokiyar zama, sai ki ga irin karɓan da za ta samu tun daga ranar farko, za ki gani kai kaman ba za a samu kyakkyawan zamantakewa ba.
Kwarai da gaske. Wani lokacin ba 'yan matan yanzu, kamar irin auren da ake yanzu, wani lokacin 'yan matan suke zubar da mutuncinsu.
Mm. Eh. Ke? Mm.
Hajiya Bilki, da idan kama aka aurar da yarinya, wannan killace da ake, ba a san ma dangin miji su ganta, ba sa ganin ta saboda tana da tsada.
Eh. Haka.
Wannan buɗan kan da kike kai ake al'ada, ranar buɗan kai ana buɗe kan ne saboda a ga amarya, kowa ya zo ya ganta. Amma buɗan kan yanzu yinta ake yi.
Yanzu kan babu.
Idan aka je a gidanku zaki ga kin gama rena kanki, kin zama wani iri barkate, saboda haka baki ma da daraja a kimar su, ba sa ma ɗaukin ganin ki.
Eh.
Kin fahimce ni? Ba sa ma ɗaukin ganin ki saboda beddan anti wannan ya zo zaki je, uncle wani yana aure kina nan, waye wa da ke ake anko, komi da ke ake yi.
Na'am. Haka. Mm. Mm. Eh. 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 Haka.
Ki ɗauki waya yau, ki ɗauki waya gobe, kin gira uwar miji, kin yi waye.
An gama gani. Mm.
Wata wani lokacin, Hajiya Bilki, ina baki labari gidan da za a kai ta mata sani.
Kina kama ƙafa. Eh.
Ba na manta wata an ɗauke ta a mota ana kai ta, za a kai ta gidan aure, can sun mata hanya ta yaka da gil, ta ce ba nan ba ne, ku bi can ne hanya. Fi sabilillahi, tsakanin da al'amarin da za ka ce ku bi can hanya, ba nan ba ne amarya da za ka ta gama zubar da mutuncin kanta.
Shikenan.
Wani lokacin zaki samu da amaryan ake zuwa a je a duba inda za a je, akwai kunya.
Sosai kuwa.
Kunya, kunya ado ne wa ya mace. Yaushe gidan da za kina da yayu, kina da ƙawaye, kina da ƙanne da za su je su miki wannan aikin, yaushe za a ganki bazar bazar ana ganki? Saboda haka idan kin zo gidan ran da aka kawo ki ma sun san ki, a anti wance wannan ya ja ki ma ba mai ɗaukin ganin ki, ba mai ɗaukin ganin ki.
Ba ɗoki. Mm.
Wani lokacin kuma za ki samu kina jawo kanki bakin jini. Iyaye sun riga sun watakila suna mutunta ɗansu, watakila ɗan yana da kuɗi ko yana da wani kima a idon su, ba za su iya masa magana ba, sai a ɗauki ƙiyayyen a jefa miki a kanki saboda kin riga kin zubar da mutuncin kanki.
Haka. Mm.
Sai a zo ci kai ne a dinga jefa miki maganganu, yaran ma su riƙa jefa miki maganganu kaza kaza a riƙa miki.
Haka.
To wani lokacin sai kiga saboda wannan dalilin baki da kima, baki da daraja a gaban su. Yana da kyau 'ya'ya mata, kulli yaumin ina bawa 'ya'ya mata shawara, mace ajin nan da ake kira kike da aji, da kike so kike da aji, mutuncin ki da kirma ki da darajar ki shine wannan aji.
Mm. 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 Haka.
Abin da ya biyo baya shine wani lokacin kuma ya kamata mu sani da iyayen maza, lokacin muka sani abin da ya kamata mu sani shine gidan miji ya fi gidan iyayenta daga zaran an ɗaura mata aure. Daga zaran an ɗaura mata aure, gidan miji ya fi gidansu.
Na'am.
Saboda haka ya kamata su ja ta a jiki ne, su gaya mata cewa su iyayenta ne. Idan ta yi laifi a nusar da ita, a gaya mata. Kar a maida ita abokiyar gaba.
Mm.
Da wannan ne wasu wanda kwakwalwansu ƙaramin ƙwaƙwalwa ne suke yawon biye-biyen boka, sai kiga an je akwai wacce na gani uwar miji ta sa mata guba ta kashe ta.
Gaba haka. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Akwai wacce na gani ko saboda halin hali ta samu gidan aure ta miƙe kafa, ta zo tana neman mijinta, ta zo tana neman ɗanta, ta zo ta ce yana bacci, ta fita ta tafi, ta sake zuwa kusan so uku so huɗu tana neman ɗan. Wallahi Hajiya Bilki, ina ga ƙarshe mota ne ya kashe uwar a bakin titi, ta fita za ta tafi, sai a lokacin ne ga ashe gidan ta zo.
Tana hana ta ta ga. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wanne ya zama miki sanadin aure?
Allahu akbar.
So kowa da nashi, kowa da nashi. An ce Bahaushe yana cewa shimfiɗan fiska ya fi shimfiɗan tabarma, ya fi shimfiɗan tabarma.
Ya fi shimfiɗan tabarma haka ne?
Idan har kina son ɗanki, ya kamata ki so matarsa.
Safna.
Ke kuma da aka kawo ki, ya kamata ki sani cewa da bata haifar da wannan ɗan ba, baki isa ki aure shi ba.
Baki isa ba.
Ita ta riƙe cikin ɗanta tun yana ɗigon mani, ya zama gudan jini, ya zama gudan tsoka, aka hura masa rai, ta haife shi, ta dinga tattalin wani duk tattalin ɗan nan da take tana miki ne.
Allahu akbar.
Tana miki ne tattalin ɗan nan.
Sosai kuwa.
Ki gani zai je primary school, ya je secondary school, ya je tertiary institution, wani yayi sana'a, yayi waye. Wata uwar ita ta zaki ganta da abun duniya Allah ya hore mata, ta yi gini, ta yi komai, duk abin da ta yi tana da tattalin ɗanta ne.
Mm.
Kaddara ya tafi jami'a, ya je bautan ƙasa, yana dawo daga bautan ƙasa sai a ce kawai ya dole hoton wata, ya ce ya samu matan aure.
Haka.
Yana cewa samu matar aure, sai ki ga uwar ta fi kowa murna saboda ɗanta zai zama mutumin kirki, ba zai bi duniya ba.
Mm. Allah sarki. Allah sarki. Haka.
A zo da kuɗinta za a yi kayan auren, da waye za a yi auren.
Sosai.
Dan Allah, ko a mafarki wannan uwa ta yarwa ce?
Allahu akbar. Gaskiya ina babu fa.
Ba ta uwar yarwa ba ce. Za a zo a zauna kuma kya kira ta wata ulcer.
Sosai.
Idan kika kira ta ulcer, lokacin naki za ki zama corona, za ki zama corona ƙwarai da gaske.
Sosai. Eh. Sosai kuwa. Haka ne. Haka ne.
Lokacin naki in baki zama corona ba, za ki zama da mu a Najeriya lasa da Ebola ya fi.
Mm. Sosai, sosai. Mm.
Saboda girman Allah, ya Kamata mu san darajar iyaye, mu san darajar na gaba da mu.
Haka.
Ba za ki zo kawai dan kawai an saki a matsayin ki na matan aure, an auro kawai ki sa uwar miji a gaba ba. Mu yi koyi da mata magabata, mu yi koyi da mata muka ta haƙuri da juriya aka san mace da shi, ba ɗagawa ba.
Sosai. Haka.
Yau duk yadda kike so ki sani cewa uwarsa tana gaba da komai. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya kira uwa a baki uku, kuma ke ma uwa ce zaki zama wata rana, zaki aihu.
Sosai. Allahu akbar.
Idan kika yi alkhairi zaki ga alkhairi, in kika yi sharri zaki ga sharri.
Sosai, sosai, sosai.
Da wannan kenan. Saboda haka kin gani kuma wannan zai taimake ki wajen tarbiyyan 'ya'yanki da zaki zo ki haifa.
Haka.
Ba haka kawai ki ga namiji kawai ki wulaƙanta shi, ya je ya samu abu zai taimaki iyayensa, ki ce ba zai taimake su ba.
Allahu akbar. Abin da ciwo in ka ga al'amarin.
Kin gane da ciwo. Saboda haka a matsayin ki kuma na mata da aka auro, dole ki riƙe su a matsayin ke akwai abin da ake kira kaman homemaker.
Yeah.
Ana cewa homemaker, ba wai kawai matar aure ba. Muna bin wani irin kaman al'ada na Turawa, sai ki ji mace idan ta zo yau sai ki ji ana cewa me kaman aikin ki, a ni nurse ce, ni kaza kaza, sai ki ji an ce wai ke kuma da baki da aiki sai ki ce wai housewife.
Haka. Eh, eh.
Abin da muke tambaya, menene housewife, matar aure, gamin shi da aiki?
Housewife. Haka.
Babu gamin shi.
Mm.
Ke matar auren ibada ki ɗauke shi da muhimmanci, ki ɗauke shi da kima, ki ɗauke shi da daraja, domin hanya ne
Mm. Mm. Kar ki ji kunya, ke ma babban kariyar ki ce, to ma shi ke sosai kuwa.
na shiga aljanna, hanya ne na shiga aljanna. Wannan shine. Saboda haka a matsayin ki na matar aure ki kare hakkin Allah, ki bi sunnar ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan su kuma iyayen mazan su sani cewa amanan Allah ne, yayu kanne amanan Allah ne. Wani lokacin sai kiga kun zo kun wulaƙanta matar da aka auro, dan wanki ya aura ko kaninki ya aura ko kawunki ya aura, aka wulaƙanta ta, sai ke ma ki je ki kasa zaman aure.
Sosai. Haka. Haka.
Saboda shi Allah ba azzalumin sarki ba ne.
Sosai kuwa.
Ya kamata mu mai da hankali akan irin wayannan.
Mm. Sosai.
Sannan abin da nake so in ja hankali akai shine, kamar ina so in gaya wa mata cewa ya kamata ki san asalin gida.
Eh.
Akwai ƙabilu da muke da su a Najeriya, kamar Inyamurai, kamar Yarbawa, irin wayannan ƙabilu.
Haka.
Idan suka auro mace, za ki ga ba sa cewa matar Amadu ko matar waye haka su faɗa.
Mm, sai su ce matanmu.
Kin gane yawa, za su ce matar mu, za su ce matar mu.
Mm. Haka.
Za ki ga uwar miji za ta zama ba ta dinga bambance ta da 'ya'yanta ba.
Eh. Haka.
Eh, za ta dinga ce my daughter, za ta dinga ce 'yata, tana kiranta 'yata.
Eh, 'yata haka.
Amma mu kuma sai ki zo ki ga in an auro mata sai ki ce matar Musa, a matar Ahmadu, matar waye, ana faɗa.
Mm. Eh, haka, haka.
Ke kuma kin ɗauka eh shi kaɗai kika sani a gidan.
Haka.
Wannan sai ya zo ya tasirinta a cikin zuciyarki, sai ki ji kawai ba kya komai, ke matan shi ne.
Sosai.
At the end of the day kawai kina ganin cewa to eh tun da shi kaɗai aka manna da shi, idan ba shi ɗin ba baki san kowa ba.
Mm. Mm. Baki san kowa ba.
Kina son mijinki amma ba kya son danginsa.
Haka.
Yau in an ce maman shi ta yi sallama kina haɗa rai, amma in mamanki ne kwanan da zaki bata kina ta Allah Allah ya musu kyauta, baba za ta tafi, baba za ta tafi, kina ta fama.
Eh, rai a ɓace. Mm. Haka.
Amma daga zaran an ce wai yau mamanki ne za ta mamanki za ta tafi, kina Allah Allah a bata wani abu.
Za ta zo. Mm.
Amma idan uwar miji ne sai ki tuna wannan abun ka bata yayi yawa, ya ce bata, ya ce yayi, maimakon ke ki nema ki ƙara mata. Ko wata rana ma haka a jikin je ƙauye kin duba su.
Haka.
Sannan akwai wani abubuwan da muke yi, ƴaƴa idan muka zo muka haifa, ƴaƴan da muka zo muka haifa, sai ki gani in an je za a je aka yanzu to the extent wallahi wani abun tsoro da yake faruwa, har in aka zo aka ce wai ga yara an haife su, za a je a kai su wurin maman miji a ƙauye ko a kai su wani wuri, ba su san tsaffi ba.
Mm.
Yara ba san tsaffi ba. Bana manta wata rana na je Jigawa muna magana da wata alƙali haka, bana mantawa muna magana da ita.
Eh, eh.
Da na faɗa haka sai ta ce wallahi ba za ta manta ba, ita ma akwai wata mata da ta sani yaran ta da suka fita suka ga wata tsohuwa ihu suka sa.
A'a.
Suka sa ihu sun ga dodo. Ba a kai su ƙauye, kin fahimce ni, ba a kai su ƙauye.
Allahu akbar.
Kuma wanda da ba haka ba ne, ba haka ba ne.
Ba haka ba ne, haka ne.
Ƙauye wurin zuwa ne. Wani lokacin sai ki ga ruwan da yara ma za su sha, an ɗebi ruwa an sa mota, eh an sa mota saboda kar su sha ruwan ƙauye.
An sa mota kar su sha ruwan ƙauye.
Ana musu wani ƙauye.
Mm.
Wannan ƙauyen fa yana da tasiri.
Haka ne? Mm.
Ƙauyen ka shine asalin ka, yana tasiri.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Kuma dole ka matar da ka auro ko ƴar ina ne, tunda ta ce tana son ka, dole ka kanta su ga kakanninki.
Akwai tausayi malama, wallahi.
Wani lokacin sai ki samu ya auro ki salin alun, an fito da ke kuna birni, in za ki je ƙauye sai ya tafi shi kaɗai. Bai san, baki san kakannin shi ba, baki san gwaggwannin shi ba, baki san su kowa a dangin shi, baki san kowa ba, babu wanda kika sani, sai dai kawai su tafi su je.
Mm. Kowa a dangin shi ba. Mm.
Wannan bai dace ba.
Bai dace ba.
Ya kamata a maida ita 'yar gida, a maida ita 'yar gida, ita ma 'yar gida ne, su kakan shi su waye kakanninta ne, iyayensa iyayenta ne, kawunansa kawunanta ne.
Haka. Mm.
Biki zai faru, wani abu zai faru, a kaita ta saba da su, ta cuyi cuɗanya da su. Akwai rai akwai mutuwa.
Akwai mutuwa.
Wani lokacin aka zo saboda birnin sai ki ji ana cewa in ya zo ya kwanta ya mutu sai ya wahala, saboda ce da ba kuna da shi kun guje mu ba, sai ki ga ba mai riƙe 'ya'yanki.
Eh. Haka. Mm. Eh. Haka ne. To malama, mun gode sosai. Wannan shiri da ake yi dai ana yi ne akan mata, domin aka ce ka gyara hali ba wai ana nufin akan cewa an ƙwace maka ba ne. Ka yi ƙoƙari a duk halin da za ka yi, kai hali mai kyau, domin kai ma duk abin da baka so a maka kada ka yi. A daidai wannan lokaci nake ban kwana da ku, sai idan Allah Ubangiji ya kai mu wani sati. Malamar da ta kasance tare da mu a daidai wannan lokaci, Malama Juwairiya Usman Suleiman, muna mata godiya. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, nake cewa bisalam.